Na zo ne na wayar da mutane akan magana da ake ta Gawuna is coming, Gawuna is coming. Tabbas Gawuna is coming. Duk da dai ni ba lauya ba ne, ni ba alƙali ba ne. Yanzu haka ma an sa ranar da za a yanke hukunci, ranar 7 ga watan 9, 2020.
Ka ce a baya kun ce ranar 28 ga wata za a ga wannan wata za a yanke hukunci. Aka zo ranar kuma ba shi ba ne, ka je ta ma ranar 7 ga watan ba haka ba ne ba.
A wannan haka ne, wancan mutane ne kawai wagarawan suke faɗar wannan rana, amma wannan ita ce rana garanti wacce aka sa. Wanda kuma muna kyautata zato in Allah ya yarda, muna kyautata zato za mu yi nasara da ƙarfin ikon Allah. Wanda ba wayanmu ba ne, ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ne. Mun bar komai a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Maganar Gawuna is coming ɗin da yake nan is coming ɗin.
Eh, maganar Gawuna is coming garanti. Yana nan zuwa da ƙarfin ikon Allah.
'Yan Kwankwasiya suna ganin cewa fa kamar wannan duk zantuka ne kuke ta maganar Gawuna is coming, kamar wata tatsuniya ce, duba da gashi gwamnatin sa ta yi tsaya da kafafunta, ana ta rabon mukamai mukamai, ayyuka sun yi nisa ma a cikin jihar Kano.
Duk abin da suke faɗa wannan ne suna faɗa bisa son zuciyarsu. Mu dai abin da muka sani, duk abin da muka sa a gaba muna yin sa ne tsakani da Allah, kuma muna nema ne a wajen Allah, ba ma nema a wajen kowa sai a wajen Allah.
Su ma haka suke bayyanawa, ga sha taron sallah da addu'a suke yi.
Gaskiya ne, mu ma duk wannan muna yi, muna yi a ɓoye, kuma haka zalika muna yi duk midiya tana gani, duniya tana ganin wannan. Amma ita magana kotu, mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba kamar yadda na gaya ma a baya, amma muna kyautata zato in Allah ya yarda Gawuna zai yi nasara.
Shari'ar fa da ake yi, wasu ma suna ganin cewa shi ɗan takarar jam'iyyar naku na APC kamar ba shi ya kai kotu ba, hasali ma shi kamar babu shi ake shari'ar.
A da shi ake A ba mu muke ba, jam'iyya ta jiha ita ta kai wannan.
Ku kuke kiɗan ku kuke rawa ku.
Ita ta kai, amma shi ma dai iyakacin bakin ƙoƙarinsa yana yi, tunda ba fitowa zai yi duniya yana cewa ga abin da zan yi ba ko kuma ga abin da na yi.
Duba da an ga ba a taɓa jin ɗuriyarsa ba ne ba a harkar shari'a.
A dama ai wannan hurumin jam'iyya ne, ba huruminsa ba ne. Wannan batun shari'a hurumin jam'iyya ne, ba hurumin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba.
Yan dai zuwa 7 ga wata.
In Allah ya yarda.
Kuna sa rai.
In Allah ya yarda muna kyautata zato in sha Allah Gawuna zai yi nasara a kotu.